Filin Tokaji. Shiri na musamman wanda yake binciko abubuwan da suka afku a cikin kowane mako a gaggauce cikin AES, Nijar, Mali, Burkina, wani lokacin da ma wasu daga cikin ƙasashen Afirka. Tare da tsohon gogaggen ɗan jaridan nan a jamhuriyar Nijar, ɗan gwagwarmaya a yanzu Muhammad Ataka daga ƙasar Amurka, mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar ta hau turba madaidaiciya tare da nuna cikakken goyon bayansa ga gwamnatin CNSP da ma ƙungiyar AES, tare da shawarwari ga gwamnati da kuma kira ga 'yan ƙasa duk dai don a gudu tare a tsira tare. To kaji, shiri ne dai da yake zuwar muku a duk ranar Laraba a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. To masu sauraro, kar mu mance muna 25 ga watan Shawwal, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446 cikin baka 23 ga watan Afrilu shekara ta 2025. Kamar yadda za ku ji a cikin shirin namu na yau, Muhammad Ataka zai makanta akan shafuka ɗaiɗai har guda huɗu a gaggauce, duk dai a ƙoƙarinsa na ganin komai ya tafi yadda ya dace a lokacin da ya dace, musamman ma a cikin ƙasarsa Nijar. To kaji, a shafi na farko Muhammad Ataka ya dawo bisa wani kucece-kucecen da yake wakana wanda 'yan jamhuriyar Nijar da dama suka yi kiran Muhammad Ataka domin ya maganta a kai. 'Yan jamhuriyar Nijar masu fasfot na ƙasar Amurka, domin a wannan lokaci duk ɗan Nijar ɗin da zai tafi gida idan yana buƙatar biza bisa fasfot ɗin ƙasar Amurka, to akwai wani sabon tsare-tsare wanda ya fito inda 'yan Nijar ɗin suka fara kokawa bisa wannan al'amari. A don haka Muhammad Ataka yana da ƙarin haske inda ya tuntuɓi ma'aikatar jakadan jamhuriyar Nijar da ke Washington a Amurkan wanda suka maganta bisa wannan sabon tsare-tsare. Za kuma ku ji bayanin dalla-dalla ta bakin Muhammad Ataka a cikin filin Tokaji. A shafi na biyu kuma Muhammad Ataka ya dawo bisa wannan fili domin ci gaba da jinjinawa jami'an tsaro musamman ma na jihar Diffa bisa wani gagarumin jan aiki da suka yi a wannan makon da ya wuce, wanda Muhammad Ataka ya ga ya cancanta a maganta a kai domin sake ƙara wa jami'an tsaron kuzari tare da dukkan 'yan ƙasa, kamar yadda gwamnan jihar Diffa ya yi a daidai wannan lokaci da kuke gani a halin yanzu, inda ya jinjina wa jami'an tsaron tare da ƙara musu kuzari da karsashi kan yaƙi da suke yi domin zaman lafiya a kafatanin ilahirin jihar da ma kuma ƙasa baki ɗaya. To kaji. A shafi na uku, gwanin birgewa, kamar yadda kuke gani a jihar Maradi an buɗe wata haɗuwa ta al'adun gargajiya wanda ake kiransa da festival a turance. Wannan lamari ne dai mai kula da al'amuran tabbastaka a jamhuriyar Nijar. Wasa ne da ke akwai tsakanin dukkan ƙabilun jamhuriyar Nijar a karo na 8 wanda aka gudanar. Muhammad Ataka yana ɗauke da sauti tare da dogon sharhi bisa muhimmancin wannan taron wanda yake sake haskawa 'yan Nijar muhimmancin wannan taro wanda ake nuna wa al'ummar jamhuriyar Nijar 'yan uwanci da kuma wasa da ke tsakanin dukkan ƙabilun jamhuriyar Nijar, inda ya kira ga gwamnatin domin sake ba wannan taro ƙarfi da ƙarfafawa domin sake ƙarfafa alaƙa tsakanin ƙabilun jamhuriyar Nijar domin a gudu tare a tsira tare a jamhuriyar Nijar ɗin. To kaji. A shafi na huɗu kuma na ƙarshe a cikin takaici, Muhammad Ataka ya dir ƙasar Algeria, ƙasa ce wacce take nan tana wulaƙanta al'ummar Afirka baƙar fata. Muhammad Ataka ya hanga ya hango dole ya kamata ya maganta a fasace domin bai kamata a yi shiru ba. Kamar yadda kuka sani dai a cikin wannan mako dai ƙasar Algeria ta kwaso mutane da dama inda su ta jibge su a jamhuriyar Nijar, alhali kuma mafi yawancinsu ba 'yan Nijar ba ne, an kwaso su cikin rashin darajawa ga ɗan adam. Za ku ji irin zazzafan martani da Muhammad Ataka yake ɗauke da shi bisa wannan abin takaicin da ƙasar Algeria ta yi da wanda ma take nan tana yi wa 'yan uwanmu baƙar fata wanda bai kamata ba a ce tana yi. To kaji. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a cikin filin Tokaji domin sauraron cikakken shirin. Fatanmu dai har kullum Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala mai kowa mai komai da ya tushe mu alkhairi ya kuma yi mana gamdakatar. Da wannan zan ce a yi sauraro lafiya. Muhammad Ataka, to kaji.
Shukuran, na gode ƙwarai Malam Kabiru. Jama'a, barkamu da wannan lokaci. Godiya ga Allah mai kowa mai komi madaukakin sarki wanda ya sake sada da ku a wannan safiyar ta Laraba, inda kuke yin shiri na biyu. Kun san kowane mako nakan yi shiri biyu: filin tokashi a yau da filin mulura magani a ranar Subdu. Kamar yadda aka shaida muku, na samu saƙonni da dama. 'Yan Nijar sun yi kirana, sun aiko mini saƙo, musamman ma 'yan Nijar waɗanda suke zaune a nan ƙasar Amurka. Suka ce, "Muhammad Ataka, muna tare da kai a wannan ƙasar. Yau akwai wani abu da kenan yana afkuwa ga mu waɗanda muka samu takardun zamar ƙasar Amurka. Shine cewar duk yawancinmu masu fasfor na ƙasar Amurka a yau, idan muka tashi za mu tafi a jamhuriyar Nijar, lalle gaskiya ne muna buƙatar visa ta Nijar wadda muke aika takardunmu da fasfortinmu a ambassade a nan a Washington ko kuma New York domin a buga mana visa. Wannan an yi shi ba matsala. Amma yau da ɗan lokaci kaɗan da ya wuce, al'amari ya sake. 'Yan Nijar suka ce mini yau idan suna buƙatar visa zuwa jamhuriyar Nijar, akan tambaye su wai dole ne sai wani a can jamhuriyar Nijar ya aiko musu takarda ta invitation, kamar ya amince da su. Kuma sai ya aiko musu adireshi da komi da komi. Suna mamakin ganin cewa wai su kaka ne 'yan Nijar za su ƙasarsu, amma kuma za a tambaye su dukkan wannan bayani kafin a ba su visa su tafi a gida. Na ce musu, to, na ji kukanku, amma Muhammad Ataka bai hutowa yi magana, saboda kafin ya fito ya magana sai ya tuntubi inda adda ko hujja, inda adda ko cikakken labari. Da na samu wannan labari, saboda abin nima ya shafe ni, saboda nima da nike magana ina da fasfor na Amurka. Kafin in dawo a matsayina ni a lokacin da na je na dawo, zani maganta bisa abin da mutane suka gaya mini. Wan shekare na samu na yi kira ma'aikatar jikadar jamhuriyar Nijar a nan Amurka, musamman a Washington. Na tantubi consul, saboda ban samu ambasada ba, amma akwai representant consul wanda shine ke kula da al'amarin biza. Na aika masa sako, na ce gashi al'amarin da ake ciki a yau. 'Yan Nijar waɗanda ke Amurka a yau, kun sa su a cikin gurbi ɗaya da su da nasaru Amurkawa. Idan za su gida Nijar ganin iyalinsu, sai kun tambaye su wai wani sai ya aiko musu takarda ga unguwar da za su, ga gidan da za su sabka, ga wanda zai kula da su kwanakin da za su yi, kuma menene dalilin zuwan su a Nijar. Da na tuntubi consul, ya ce mini lalle Muhammad Ataka, wannan magana gaskiya ce. A yau duk ɗan Nijar wanda ke fasfor na asalin Amurka da ke buƙata ya tafi ƙasar Nijar ganin iyalinsa, 'yan uwansa, matarsa, kowane ne, tilas a gare shi ya samu wani daga can ya aiko mishi takarda ta amincewa da shi ya ce ya zo. Ya samu wani daga can wanda zai ba da adireshin shi, ina ya sabka, wace anguwa yake, da dukkan abin da ya kamata. Shi kuma kan kansa wanda ya amince da shi sai ya kawo takardu, ya ba da carte d'identité kin shi, a san kowane ne, a san kuma kowace anguwa za ka sabka. To kashi na ce mishi, excellence, ɗan Nijar za a yi Nijar a tuntube shi a tambaye shi wannan? Sai ba na amsa wadda ta sa Kamar an zuba mini ruwan sanyi, saboda gaskiya ce. Ya ce mini, Muhammad Ataka, ba wani abu bane ya sa muka tambayi waɗanda suke da fasfor na Amurka su yi haka, saboda a yau jamhuriyar Nijar tana cikin matsayi wanda aka tsane ta. Tana cikin matsayi wanda akan iya amfani da mu 'yan Nijar a cuci Nijar, a cuci jamhuriyar Nijar. Amma kuma ya bani bayani mai sauƙi wanda 'yan Nijar masu sauraren filin Tokashi da suke nan Amurka sukan iya amfani da shi domin kada al'amarin biza ya samu ya sha musu kai, kada su samu wani ciwon kai ko wani tunani bisa kan al'amarin biza. Na ce mishi, to banda wannan, akwai wata hanya wadda ɗan Nijar ya kamata ya bi wadda ba sai wai ya nemi biza? Ce a'a. Ya ce ɗan Nijar wanda ke da fasfor shi na Nijar wanda bai mutu ba, kana da fasfor kinka na Nijar wanda bai mutu ba, ba tilas bane sai ka zo mun azama biza bisa fasfor na ƙasar Amurka. To kashi. Na ce mishi aha, ya ce eh. Fasfor kinka na Nijar da shi kake iya zuwa filin jirgi a baka tikitin ɗaukar jirgi. Idan ka ɗauki tikitin ka na ɗaukar jirgi, idan ka sabka a can inda za a sa na'ura, ka ba da fasfor kinka na Amurka ka wuce. Idan Allah ya sa ka sabka a jamhuriyar Nijar, ka nuna fasfor kinka na Nijar. Zance ya ƙare. Amma duk wanda yake da mataccen fasfor na Nijar yana buƙatar a aza masa biza bisa fasfor na ƙasar Amurka. Tilas sai ka bi wannan hanya, saboda a lokacin da ka ce a azama biza, ka sa rigar cewa kai ba Amurke ne, kuma kai ɗan Nijar ne, amma kuma kana da wata riga ta ba Amurke ɗan ƙasar Amurka. Kenan sandar da ta biki su Turawa 'yan ƙasar Amurka da suke neman biza su zo Nijar, wannan sandar ta bige ka saboda fasforkin ƙasar Amurka gare ka. Ana iya amfani da mu a yau a gida a cuce mu, ba gashi a Burkina ba, wai ba dan muna mu 'yan Nijar ba. Yau ɗan Nijar da ɗan gari ake cin gari, haka ne ko Hausawa ku kama min. Wannan shine bayanin da shi wato ambasada ko consular na Nijar da ke ambasad a nan Amurka. Kowane ne ke niyan tahiya Nijar, idan kana da fasfor na Amurka ka shirya, sai ka ba da bayani a aiko maka ina zaka, wane ne ya invite ka, wace anguwa zaka, ga inda ake da labari, ko da gobe ta zo an san ko kai wane ne. To kashi. Na biyu, mun ɗauko zancen waɗanda ba sa da fasforkinsu na Nijar kamar ya mutu. Idan ya kasance fasforkinka na Nijar ya mutu, ba ka iya bulaguro da shi. Akwai abin da ake ce ma laissez-passer, a baka laissez-passer, free pass. Ka biya ambassade a baka shi, ka zo da tsohon fasforkinka. Idan ka je ya mai, za ka nuna tsohon fasforkinka matacce da laissez-passer wanda ambassade ta baka. Amma ba ta yiwuwa ka ce za ka Nijar da fasfor na ƙasar Amurka kawai ka ba da kuɗi a buga ma visa. To kashi. Yanzu ku cece ku cece, kun san bai kare a bisa kan yaren gizo. Ku yi hankali 'yan uwana 'yan Nijar da yaren gizo. Kuma yau duk abin da wannan gwamnatin ya ɗauka, matakin da ya ɗauka, bai kamata ba abin mu yi fushi ba ne. Mu ce dan menene mu 'yan Nijar za a ce mana wai da fasforkin Amerika sai mun ɗauki visa? Ba abin mu yi fushi ba ne, a'a. Kusan Nijar irin matsayin da take ciki a yau, kusan irin makiyan da ke gare mu a yau. Makiya kun san akwai karnan farautar Turawa cikinmu, da mu ake iya amfani. Ni kan kai na Muhammad Ataka, in zani Nijar, bincike na ake yanda akwai wanda bai san ni ba Nijar, saboda Allah da Annabi. A shekaran jiya da na da, a wancan wata da na dawo a Disambar ta wuce, billahi lazi la ilaha illa wa, zan gaya muku a cikin filin Tokashi, a filin jirgin Yamai da na zo, na nuna musu fasfor kina na Amurka zan komowa.
Suka bincika, suka bincika, suka ce kaka na shigo, na nuna duka, suka bincika daidai. Aka bar ni na shigo har inda za a shiga jirgi, ina inda ake zama a shiga jirgi, gate ko hako nan ne ina zamne. Commissaire na filin jirgin Yamai ya komo ya ce, "Ataka, ba mu passport kinka." Passport American yake so. Ku ji abin da nike gaya muku. Billahi lazi la ilaha illa, na bashi passport kina American. Minti 45 na yi ina jira, bai maido mini passport kina ba. Ni zamana nake, hankali na kwance, murna ma nake, kuma ina jin daɗi saboda na ga police na filin jirgin Yamai wai ya san Muhammad Ataka ne, amma wai a yanzu da yake aiki ba Muhammad Ataka yake gani ba, jamhuriyar Nijar yake gani, rayuwar Nijar yake gani. Ana iya amfani da Muhammad Ataka a cuci Nijar. To kashi, wanga labarin na ba ku shi a daren yau, a ranar yau nake so in ce, saboda kad mu ɓata rai, saboda ambassade ta ce kamun a baka visa ga abin da ya kamata ka yi daga gida aiko maka. Ba laifi ba ne mu yi ƙoƙarin yin haka. An yi haka ba dan an tsane mu ba ne, ba don kuma ba a kamar mu tafi gida ba ne, amma da mu ake amfani a cuci gida. Allah sa an gane. To kashi, wannan shine nake so in bayyana muku a cikin wannan filin, saboda kucece kucecen yayi yawa, mutane suna ta kuka. Na ce musu to zan yi kira, ku diba dai abin da ake yi a ƙasashenmu. Mu yau kan kanmu a Nijar ba da 'yan uwanmu ake amfani da su ba a cuce mu. Gashi a shekaran shi a Burkina Faso da 'yan Burkina ake amfani a cuci ƙasar Burkina. Wai ba dan muna ƙasar Amurka ba, muna da fasforkin Amurka, za a ce a dan Nijar ne kai, kana da fasforkin Amurka, an san ka, bari a baka visa. Ba haka nan ba ne, ta saki. Ya kamata mu kama ma wannan magabata, mu kama ma gwamnatinmu. Duk abin da ya yi wallahi ba dan ya takura mana ba ne ba, ya yi shi ne saboda kawai ƙasarmu ta tsira bisa kan munafukai da ke amfani da kowace hanya da mu da wasu domin mu cuce ta. To kashi jama'a, Muhammad Ataka ke magana filin. To kashi, a wancan makon ma na gaya muku, na ɗauko muku zancen FDS, ina ji ranar Subdu ne, jami'an tsaro na jihar Diffa. Saboda ni duk a lokacin da na ga jami'an tsaron mu sun yi wani abu, ba na shiru. Maimakon in ɗauko wani zance wanda bai da kai da ƙafafu, na fi son in ɗauko abu mai ma'ana wanda zai ci gaba da ƙasata, wanda zai kawo kuzari da jinjina hannu zuwa ga bayan Allah wanda suka ba da ransu saboda tsaron ƙasarmu. Gwamnan jihar Diffa, General Bagadoma, baya gajiya. Duk a lokacin da aka yi wannan al'amari sai ka gan shi ya ɗauki mota ya tafi komin nisan su, ya je ya jinjina musu hannu, kuma ya kawo musu gaisuwar General d'Armée Abdurrahman Tchiani, président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées. Shine General Bagadoma yake. Abin da aka yi a yankin Kabalewa, 'yan Boko Haram suka shigo suka saci mutane, suka kawo hari. Yau ainan da nan jami'an tsaro namu gar da kuma gendarmerie ta kama musu, aka je aka kwato mutanen, aka tsira da su, kuma su kan kansu 'yan ta'adda aka ida da su, aka amso kuma kayansu. Ga abin da gwamnan jihar Diffa ya faɗi, General Bagadoma.
Abin da ya kama nan wurin garin Kabalewa yau da sahe shine cewa jiya wasu 'yan bindiga daɗi sun lallabo, sun biyo dare, sun shigo garin Kabalewa, inda suka samu suka sace mutane kamar takwas haka, mutane shida ne da yara ƙanana guda biyu. To nan take da labari ya zo ga jami'an tsaro, sojojin guard suka tashi suka bi bayansu da gudu. Bayan.
Sun bi su, su ma sojojin gendarmerie suka bi bayansu don su taimaka musu. To Allah ya ba jami'an tsaron mu sa'a, sun cin musu kuma sun kwato wannan mutane da aka yi da aka sata. Bayan haka Allah ya ba su sa'a, sun samu galaba kan wannan 'yan bindiga daɗi. Bayan sun halakar da su, sun kwato makamansu, sun kwato dukkan wani bindigogi da gare su, da wani essence, da wani kayan abinci da haka da suke tare da shi. To mun zo ne yau don saboda mu kawo musu godiyanmu, mu kawo musu jinjinawanmu wanda suka fito daga gare mu, suka fito kuma musamman daga shugabanninmu, musamman ma shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani da kuma Prime Minister Ali Lamin Muhammad Zan, da ministocin da suke ƙarƙashin waɗanda a ƙarƙashin su ne su wannan sojoji suke aiki, cewa da ministan tsaro da ministan cikin gida. Abin da nake so mutane su gane cewa haɗa kai da ke tsakaninsu, su sojojin guard da sojojin gendarmerie, shine ya sa suka ci wannan nasara. To dama shawarar da muka ba su kenan, horon da muka ba su kenan. In abu ya faru, ba mutum ɗaya ake bari ba ya yi. In ya tahi, to shi ma makwabcin shi, ɗan uwan shi, ya zabara ya kai mishi goyon baya, don saboda in sai an haɗa ƙarfi ake cin nasara. To mun ji daɗin wannan abu, muna fatan kuma za su ci gaba da taimaka ma junansu, don saboda ta haka nan ne kawai za mu samu mu huta daga cikin wannan ƙangi da muke ciki na wahala, kuma mu samu nasara akan wannan 'yan bindiga daɗi. Masha Allah.
Gwamnan jihar Diffa kenan. Kuma ya ɗauki alkawarin cewa duk lokacin da ya ji irin wannan abin ya faru, zai tashi ya je ya jinjina ma sojoji hannu da 'yan wato jami'an tsaro. Haka kuma ake son magabaci. Ba ɗiyanka ba suna can suna aiki, ka tsaya baka zuwa ka jinjina musu hannu. Sun yi matuƙar ƙoƙarin su, ka ƙyale su, kai kana nan cikin biro baka zuwa ka jinjina musu. Allah saka da alheri gwamnan jihar Diffa, kuma Allah ya tsare wato jami'an tsaro na wannan jihar ta Difa, saboda jihar Diffa ita ce take fuskantar hare-hare na Boko Haram. A shekaran jiya a garin Maradi an buɗe wasannin al'adun gargajiya na takwas wanda suka shafi tabbastaka, wasa da ke akwai tsakanin kabilu. Wato na dawo bisa kan wannan saboda na gani ya cancanta a cikin wannan lokaci da muke ciki da ake nan ana neman raba hankulanmu 'yan uwa mu kabilun Nijar. Wannan sallar babbar sallah ce, saboda sallah ce da ake gamuwa duka kabilu su zo, kowace ta fito ta nuna fusa'arta bisa kan kabilar da take wasa da ita, tabbastaka da ita. Na gani ya cancanta in yi comment bisa kan wannan saboda gwamnati ya ƙara ƙarfafa wannan. Yanda aka ƙarfafa kokowar gargajiya, kun san kokowar gargajiya a yau an ba ta ƙarfi fiye da yadda ake tsammani. Wannan festival kin da aka yi a Maradi, billahi lazi la ilaha illa huwa, bai kamata a maida shi a banza ba. Ya kamata gwamnatin Nijar ya ba sa ƙarfi, saboda haɗuwa ce ta ba da galgadi da 'yan Nijar. Haɗuwa ce wanda kabilu suke hutuwa suna wasa, suna dariya, ana kowace kabila tana wasa da uwarta. Akwai abin da ya yi haka a wannan lokacin da muke ciki a cikin yaren gizo ana neman raba mu saboda kawai an yi amfani da wani abu. Ba safiyar Allah da ba a huto a cikin yaren gizo ba a nemi raba kabilun Nijar. Ashe muna da wasa gashi na gargajiya wanda ake haɗuwa kowace shekara saboda a haɗa kanmu. Gwamnatin Cani lalle ya tardo wannan haɗuwa, amma na fi son a ba ta ƙarfi fiye da ake tsammani. Saboda a yanzu ana yin ta mutane ba su kula ba ƙwarai yanda ake kula da kokowa, ba a kula da wannan ba. Ba a kula da wannan ba. Wannan kuma shine ma babban gaskiya, babban gaskiya. Saboda wannan shi ke kawo mana haɗin kai a yau. Ba abzine, ba zabar me, ba haushe, ba barbare, ba hullace, ba gurme, ba larabe, ba dube.
Kowa ɗaya ne a yau. A cikin wannan wasan da ake a Maraɗi, al'adu suka huto, mutane suna wasa, kowace kabila ta huto ta nuna wasan da take da wata kabila, a yi dariya a taba. Na gutsuro muku kaɗan kaɗan ne, na gutsuro muku saboda abin yana da shawa jama'a, kada a yi wasa da wannan.
A yau ne ranar 24 ga watan Afril shekara ta 2025 aka kaddamar da wasa musamman ma na zaman lafiya cikin ƙasarmu na jamhuriyar Niger. Dalilin haka RTN ta yi hira da dukkan 'yan ƙasa, kabilu daban-daban, kamar da za ku shi a cikin hiran. Mun yi hira da mai martaba Sarkin Maradi Alhaji Muhammad Ali Zaki. Bayan shi kuma akwai kabilu da dama kamar da za ku ji a cikin wannan hirar tamu. To mai martaba sarki, Allah ya kara ma daraja da lafiya. Ya kashi da wannan bakin naka? Bismillahir rahmanir rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. A mun gode ma Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan wuri mai albarka a nan garin Maradi. An shirya wannan wasan al'ada a nan cikin garinmu da sunana da suna al'umma Maradi gaba ɗaya. Muna godiya saboda duk dai wanda ya zo wajen wannan sallah, kun ga wanda suka fito, kun ga al'adun gargajiya. Tun wato tura mulkin mallaka ba su zo ba muna da al'adu, kuma Allah da ikon shi duk dai wanda ya zo wannan wurin kun san ya ga al'adu. To don saboda haka ina kira ga wanda suka zo nan da baƙi da 'yan gari, kowa Allah ya mai da ƙasa ya bi mai da shi gidan shi lafiya. Kuma wanda suka ba da shawara a zo nan garin Maradi a yi, Allah ya saka musu da alheri. Allah ƙasar tamu ta jamhuriyar Niger, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da haɗin kan 'yan ƙasa. Mun gode mai martaba, kun shi jawabin mai martaba Sarkin Maradi. A gefe guda kuma inda ne cibis da wani musamman ma ba ne da ya zo daga garin Agadez mai suna Agali. To Agali, yaya zuwanka wajen wannan sallah ta tabbastaka? Da wallah mun zo a nan wajen wasa na tabbastaka. Ka sani kowa ya gamu ya sani muna yi wasa. Muna yi wasa tsakaninmu da Magobiri, garin su ne mun ka zo a nan. Kowa ya gamu yana kallo yana gaban burge shi saboda wannan rawani da ta kurtur turkudi da sauransu da albe ya burge kowa. Kuma bayan wannan kun sani mutane masu cikokto wannan suma suna nan, Zabarmawa abokan wasanmu ne, suma suna nan da Gurmawa. Wannan wasa da aka shirya muna so a riƙe shi da hannu biyu, shine zai sa mu zauna lafiya, tattalin arziki ya ta yi komi da komi. Mun gode Malam Agali daga jihar Agadez. A gefe guda kuma Idi Ari Danama ɗaya ne da ya zo daga garin Difa, musamman ma Idi ko yayin shi da taro da aka yi a nan babban birnin Maradi, to sai ya kada baki kamar haka. To bismillahi, wannan da mu ji daɗi wannan wasa wannan da an yi shi a nan garin Maradi. Wannan wasa kowa sani mu ba barbare dama uwa fulada da bare muna yi wasa uwa ɗaya uba ɗaya. Inda ka gani gidan babarbare a gefe, in ka gefe ɗaya akwai gidan Fulani, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. Ko mutum ya maka laifi albarkaci wannan wasa na tabbastaka ba za ka taba shi ba. To ya ari in ka ɗauka jihar taku ta Difa, ya kuke zaune? Wallahi muna zaune lafiya. Gwamnan jihar namu Ibrahim Bagadoma da shi da sarakan gargajiya da malamai ana yi roƙon Allah kasanmu na jamhuriyar Nijar wannan Allah ya bamu lafiya da zaman lafiya. Babu inda gare mu kamar Nijar, ko ina mun tafi ba mu da shine uwanmu shine ubanmu. Mala Ari, mun gode.
Na tsaida shi daga nan saboda ya yi magana kabilu, dukkan su kabilu ya sa, saboda karamcin lokaci ba zan sa duka ba. To kaji, saboda jama'a mu yi amfani da wannan damar, ba abun wasa ba ne, ni a ganina ba abun wasa ba ne, alheri ne, saboda a yau muna cikin abin da ake ce ma refondation. Ashe ko duk abin da zai kawo refondation kin da muke nema, wato sabuwar girkuwar Niger ta yi ƙarfi ta kai inda ya kamata, ya kamata wannan abin mu ba su ƙarfi. Yanda kuka ba kokowar gargajiya, idan kun tashi da safe kuna ƙoƙarin ku yi kallon talabijin ku saurara ku ji abin da haka, in dare yayi in kuka zo gida Ku saurara, ko kuma waɗanda ba su da wani suna da talabijin, ku bi ku gani abin nan yana da amfani. Yana da amfani fiye da yadda kuke tsammani. Allah ya sa za a ci gaba da wannan. To, kaji. Jama'a, Muhammad Ataka ke magana. Zan rufe shirin da wannan al'amari na ƙasar Algeria. Ƙasar Algeria lalle ƙasa ce wadda muke hulɗa da ita. Kuma ƙasa ce wadda idan kuka bincika kuka gani mun sa hannu bisa kan yarjejeniyoyi da dama domin bunƙasa da tattalin arziki tsakaninmu da ita. To kashi. Yanzu laifi ne ni in faɗi irin abin da wannan ƙasar take ma ƙasashe? Ko mun kamnar da nake ma ƙasa tana so ta yi yarjejeniya da ƙasa ta a yau cikin haɗin gwiwar ƙasashen AES nake ciki. Kundi ɗaya haɗa mu. Abin da zan maganta da shi a nan shine irin walakanci da ake ma 'yan Afirka baƙar hwata da Algeria take musu, tana koro ƙewasu kai ƙewasu ta turo su a jamhuriyar Nijar. Ba mu ƙi ba, kowace ƙasa a duniya tana da ƙa'idodinta. Muna cikin ƙasa a nan wadda take da ƙa'ida. Idan baka bi ka'idar ƙasar ba, idan baka da takardun zaman ƙasar, ta san da za ta yi da kai. Ba mu ga laifin ƙasar Algeria ba in tana da baƙi wanda ba su da takardun zamar ƙasar. Ba laifi ba ne ta tashi ta tattara su, ta kama su, amma kuma ta musu kami, ta kama su da daraja. Ta kama su da daraja, ta san da cewa 'yan adam ne ba dan suna babbaƙu ba. Ta san da sani 'yan adam ne kamar ita, kamar su. A kula da su. Idan aka kamo su aka ce baka da takarda, baka da takarda, a kai ka inda ya kamata a ashe ka. Amma idan an kai ka can, a baka ci da sha da ruwan da wurin kwanci kafin a san yadda aka yi da kai a maida ka gida. Amma menene ƙasar Algeria take? Jama'a, ba yau ba ne ba wannan maga, ku da kanku kun sani kuma kuna gani a bisa yaran gizo. Abin ya ci mana rai. Ni na fito Agadas, ni ne nake da iyaka da ƙasar Alger. Na san abin da wannan mutanen suke yi. A kwashi mutane kawai ga su, idan an gan su babbaƙu ne, a bincike su, lalle da yawa ba sa da takardar zaman ƙasar. Sai a tashi a kwaso su a sa su cikin wani wuri wanda su mutum 100 a cikin ɗaki ɗaya, cikin wani kaso wanda ba a iya lumfashi ma yanda ya kamata. Karewa da karo. Radda aka tashi korarsu, duk ake sa su cikin motoci a kawo su iyakar jamhuriyar Nijar a zubda su. Wai ba 'yan Nijar ba ne kaɗai, wai ba 'yan Nijar ba ne. Ni abin baya mini zafi ma in 'yan Nijar ne aka kwato, aka ɗauko. Idan aka ɗauko 'yan Nijar aka kawo su iyakan Nijar aka ba mu abinmu, namu ne. Amma sai ku kwaso mana gwarawa na duniya kaf gabaki ɗaya. Ku kawo su iyaka ku zubda, suna cikin sahara suna neman mutuwa. Sai gwamnatin jamhuriyar Nijar ya tashi yana neman ceton ran ɗan adam. Jama'a, ina gaskiya bisa kan wannan? Dan Allah, dan annabi. To kashi. Saboda kawai wannan bayin Allah, Allah ya ba su launi baki. Allah ya sa su babbaku ne. Ni fa na sa abin da nake faɗi. Ni kun ga launi na, Balarabe bai gwada mana haske, billahi allazi la ilaha illa huwa. Amma ba na yarda ka walakanta mutum saboda fatarsa. Saboda fatarsa. A kwaso su a zubdo a iyakar jamhuriyar Nijar. Nijar baiwa Allah abin ya sha mata kai nata na kanta. Mutum 1000 a ciki akwai 'yan Nijar. Ni in ma 'yan Nijar ne da 'yan Mali da 'yan Burkina, na yarda. Sai a ce mana mu 'yan AES ne, an kawo su a iyaka AES an zubda su. A'a. A cikin su ba wanda babu, akwai 'yan Cote d'Ivoire, akwai 'yan Senegal, akwai 'yan Gabon, ba irin kabilar da babu, a zubudo mana su. Mu kuma musulmi ne mu Nijar. Gwamnatin Nijar musulmi, ba ma yarda wannan, sai mu nemi abin da muka iya mu ceci ransu. Wannan walakancin ya isa. Kuma ya kamata gwamnatocin duniya namu su huto su yi magana. Ba.
Ƙasar da babu immigration, wato mutane wanda suke zamna a cikin ƙasa ba sa da takardun zaman ƙasa, amma ba a walakanta su. A nan Amurka, Donald Trump da ya kama iko yau da wani watanni, kun ga abin da yake yana nan yana ta kama duk mutanen da ba sa da takardu, wanda suke zama cikin ƙasa akan ba da ka'ida ba, wanda suka yi ababe wanda kun ga an walakanta su, an ɗauke su an zubda su, kama su aka yi aka kai su wuri ana ba su ci da sha, aka sa kuma jirgi na musamman aka ba su ya kai su ƙasarsu. Jirgi aka sa kowane daga cikin kowace kabila, kowace ƙasa, jirgi Amurka ta ba da a kai muku mutanen ku, sai a yi kiran gwamnatin, ga mutanen ku mun kawo muku, alhamdulillah. Amma mu sai a kwaso mana mutum 2,000 a zubda mana su iyakan Nijar. Wannan 2,000n Afirka ce kaf gabaki ɗaya, ƙasa wajen 15 ta Afirka Nijar za ta kula. Mu muna cikin matsalolinmu, matsalolinmu sun ishe mu. No, wannan maganar na so in yi ta saboda Allah da Annabi, 'yan uwa masu sauraron wannan filin na mu lura mu gane wannan gaskiya ce ko ba gaskiya ba. A kwaso 'yan adam kamar an kwaso kwaɗi, kamar an kwaso shara. Sitadirka ƙasa ta farko ita ce Nijar daga bakin iya cikin Sahara. Wai kun san Saharan Nijar, kun gani, kuna gani bisa talabijin. Nan ake kawo su a zubda su. Sai bayin Allah sojojin Nijar sun zo sun kama musu, suna nan ta cikin Sahara, kishirwa na da kashe su. Wani irin walakanci ne wannan? Kuma mu tashi mana zagin nasaru. Nasaru ba sa haka, billahi lazi nasara baya haka. Wai nasara da kuke cewa kafiri ne, nasaru da suke koro ƴan uwan mu, jirgi suke sawa su turo su, su aiko su ƙasashen mu. Amma balarabe musulmi ke ɗauka baki ya kawo ya yadda a cikin Sahara, kishirwa ta kashe shi. Na so in yi wannan magana a yau saboda abin ya sha mani kai. Ba na so ina ganin ɗan adam yana ana walakanta shi, an maida shi kayan banza. Kuma wannan ƙasar sai ta zo tana mana dariyar haƙori, ana mana dariyar haƙori. Ina ruwana, ina ruwana da yarjejeniyar da muka sa tsakaninmu da ƙasar Alger? Wani bututun mai, wani menene da za ku zo ku mana, ina na yarda da za a yi, amma kuna walakanta ɗan adam, kuna walakanta baka fata. Mu kuma ƙasar musulmi ce, ya cancanta mu musulmi idan aka tashi aka walakanta ɗan adam, ko musulmi ne ko kafiri ne, musulmi ya kamata ya ce bai yarda da haka ba. Allah sa an gane jama'a. To kashi daga nan zan tsaye da shirin a yau. Allah sa kun ya kayatar da ku, saboda in na ci gaba da shi ababe da zama da dama zan aman yauwa. Allah nuna mana ranar Subdu, ku tarbe ni a cikin filin mu lura mu gane. Muhammad Ataka ke cewa Allah tsare mu, Allah Ubangiji ya tsare mu, Allah kuma ya tsare ƙasar mu. Salamu alaikum.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.